Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 36. Jin yadda yake mata magana cike da kulawar sai na riƙe da haɓarta, kafafan idanunsa kanta ga fitinan na kamshinsa mai kashe gangar jiki. Ta gefe goshinta kan tafin hannunsa, laushin hannunsa da kamshin na sakar mata da kasala. Bai tanka bai ci gaba da duba wayarsa. Can ya ji a kasalance tana faɗin, "Sweet daddy na, bani da kuɗi a wayata." Murmushi mai bala'in kashe garkuwar jiki ya subuce masa. Bai yi magana ba, ya mata transfer credit mai yawa. Jin text ya shigo wayar ta, ta ɗago kanta tana kallon wayar. Dariya ta tana faɗin, "Wani abin sai mahaifinka wallahi. Daddy, I love you, thank you. Ubangiji ya ƙara ma buɗi da arziki na halalinka, ya barka da mami na, daddy na." Ta ƙarashe maganar tana ba su sumbata a kumatunsa. Ya ji daɗin addu'ar ta, ya shafi gefen fuskarta a nutse ya amsa da, "Amin yara yin baby." Kairi Clinic and Maternity. A bakin gate Malik ya yi fakin. Shatima ya kalli Kairi, ya kamo lallausan hannunta ya saka mata ledar maganin ta nutsa cikin bata dukkan kulawarsa ya furta, "Daughter, kina cin abinci yanzu? Mamin ki ta baki magungunan ki ki sha. Wallahi idan baki sha ba, ba zan kai ki Abuja wajen Anta Aisha ba." Fuskar ta narkar tana son sakar masa kuka, tana kallon sa tace, "Daddy na, tafiya za ka yi ka bar ni? Ni zan bi ka, kaji?" Kallon mamaki yake mata, ya girgiza kansa a natsa cikin sigar lallashe ce, "Okay, je ki, an jima zan zo na ɗauke ki mu je yawo bayan sallar Juma'a ke da mamin ki." "Okay, oya je ki, ki kama bakin ki nan, saura ki ma mami ki wata magana daban ki ko rikicin ki nan na rashin baki mari." Ya karasa magana yana jin kumatunta za ta narke jikinsa. Ganin fuskarsa ba wasa ya saka ta manna masa kiss a kumatunsa tana gyara masa hular kansa, har numfashinsu na gauraya waje ɗaya. Idanunsa ya ɗan lumshe yana kiran sunan Allah kafin ya sake kame kansa, ya kama hannunta yana kallon ƙwayar idanunta a natse ya ce, "Jeki baby, na yi latti da yawa." Kai ta ɗaga tana ƙoƙarin buɗe motar, ta ga an buɗe mata ta fito. Aka rufe motar ta isa wajen boot. Malik ya miƙa mata basket ɗin, ta amsa ta ɗaga wa daddyn ta hannu, duk da ba ta ganin sa shi yana ganin ta. Shigewa ta yi cike da nutsuwarta take tafiya. Motar Malik ya ja ya bar bakin gate. Shatima ya ɗan miƙe ƙafafunsa kasan kujerun yana sauke wahaltaccen numfashi, yana lalubo hankicif cikin aljihunsa ya shiga goge zufar goshinsa da wuyansa, yana furzar da zazzafar iska mai ɗumin gaske. A hankali ya furta, "Baby, dole za ki wuce Abuja wajen Anta Aisha." Idanunsa ya buɗe, ya ɗauki iPhone ɗinsa ya lalubo lambar Aisha ya kira ta. Lokacin cikin sa'a wayan tana wajenta tana ganin Shatima. Ta ɗaga tare da sallama cikin sigar tsokana ta ce, "Assalamu alaikum ango, ka sha ƙamshi mijin mace biyu, ina Bilkis da baby love?" Shatima ya sake furzar da iskar bakinsa waje yana ƙara saita natsuwarsa. A natse ya amsa sallama yana faɗin, "A anti tsokana, hope kuna lafiya, ya sai Ilham da Suhal da labarin su Marfu'a?" Cike da kulawa ta amsa masa, "Duk suna lafiya, ya su Kairin?" Shatima ya shafi sajensa ya ce, "Duk muna lafiya, but anti, abin da nake so, ki zo don Allah ki tafi da Kairi wajen ki please, idan baki da uzuri kuma yayanmu ya aminta. Ki zo don Allah, ba sai kin kwana ba, ki shigo jirgi ko zuwa gobe ne kafin ki zo zan saka a muku booking ticket na tafiya." Anta Aisha bata tsaya bincike ba, ta amsa masa da, "Okay, insha Allah zan zo gobe, sai ku shirya. Amma ka sani ina kawo ta shirya ta zan fara yi." Shatima bai musa ba, ya ce ya amince da duk abin da za a yi mata, burinsa su nesa da juna, idan ba haka ba za a yi abin kunya. To tun yanzu. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Kar lokacin da ta shiga ofis ɗin Babi ba ta nan, tana ɗakin tiyata. Zamanta ta yi ta baje, ta haɗa tea mai kauri ta sha, ta zuba wainar guda uku, ta saka wadataccen naman kan ragon ta ci ta yi dam. Ta ƙi shan maganinta, ta tattara komai ta maida basket, ta je ta wanko hannunta, ta zo ta zauna, ta kira lambar Shailat ƙawarta. Bugu ɗaya, na biyu Shailat ta ɗaga tana sakin ihu ta ce, "Bestie, ina kika buya? Ina da missing ɗinki, na gaji da kiran wayarki kullum a ce min switch off, har ina shirin komawa Abuja jarabawar da muke ta hana ni." Na ce, "Kawai ƙarya kike, ranar da muka yi chatting kika ce kin dawo." Kai ta kyalkyale da dariya ta ce, "Dalla can ki zo yanzu nan da dawo dutse. Da gaske tun ranar kawai ban da lafiya ne, ga na hospital ɗin mami na, ki zo mu sha fira ko kina school?" Sahila ta ce, "Wayyo daɗi, to gani nan yanzu kuwa." "A'a wallahi rasuwa aka yi, sai Monday mu da school Zan zo anjima insha Allah. Ya jikin naki? Kairu ta yi fari da kyawawan matsakaitan idanunta masu haske ta ce, na warke abuna, ki zo yanzu kafin mami ta zo mu yi wata fira mai daɗi. Suhaila ta ce, an gama, gani nan zuwa. Kairu ta kashe kiran tana ajiye wayar, ta miƙe saman kujerar tana buɗe hancinta tana shakar ƙamshin dadinta da ya gauraya da jikinta. Idanun da lamshe tana turo baki gaba gaba ta kira sa kamar yana gabanta. Sweet daddy na, ta faɗa har gashin jikinta na mimmiƙewa. Hakan ya sa ta lafe jikin kujera ta yi lamo. Ƙamshin jikinta wanda da kwasa jikin daɗin ta ya gauraya da nata ya sakar mata da kasala. After 30 minutes, a kwance take saman kujerar, bacci ya sace ta mai cike da natsuwa da nishaɗi. Da ganin baccin kasan yana mata daɗi. Mami ce ta shigo tana cire ɗan hijabin jikinta tare da rigar aikin. Ta tura makairi, ta ƙura makairi idanu. Ah baby, tun yaushe ta zo har da bacci? Oh, rigimammiya, ta faɗa tana isowa wajenta ta sunkuya tana gyara mata hannunta da ta lankwashe sa. Ƙamshin Shatima ya daki hancinta wanda yake tashi a jikin Kairin. Wani abu ta ji mai girma ya dake ta a zuciya, sai ta yi murmushi tana lakatar hancin Kairi. Ƙasa ƙasa ta furta, za ku ma gama nuƙu-nuƙunku ku bayyana soyayyar gaskiya. Allah ya kaɗa dukkan wata fitina tsakaninmu, amin. Oh, ina kaga baby da cikin dadinta? Ta faɗa tana murmushi, hawaye na bin fuskar ta. Ta nufi kan kujerar zamanta ta ajiye kayan hannunta ta shiga toilet. Cikin baccinta mai daɗi ta ji ana knocking ɗin ƙofar. Miƙa dai cike da jin daɗin baccin ta buɗe kyawawan matsakaitan idanunta tana yamutsa fuska ta miƙe zaune a kasalance tana miƙa. Miƙa take cike da kasala tana kalmar shahada ta miƙe tsaye tana limshe matsakaitan fararen idanunta wanda suke cike da bacci ta nufi ƙofar. San bata ma san mami ta shigo ba. Zaton ta mami ce. Tana buɗe ƙofar suka yi ido huɗu da Suhaila. Tsalle ta afka jikin Suhaila suka rungume juna suna dariya. Kai ta ce, ashe zaki zo akan lokaci, bestie? Suhaila ta kai mata dukan wasa tana hararar da ta ce, ai na saba miki ƙarya. Ƙaran buɗe ƙofar toilet suka ji suka saki juna suna waiguwa. Kai ta ce, la mami, yaushe kika shigo? Ta faɗa tana nufar mamin da sassarfa ta rungume ta tana dariya. Mami ta kai mata dukan wasa ta yi murmushi ta ce, kina ta baccin ki na shigo, fatan kin sha maganin ki, baby. Kai ta shiga rarraba idanunta tana kame kame. Suhaila ta gaishe da mami cikin girmamawa. Mami ta kamo hannun Kairin tana amsawa cikin kulawa ta ce, ya mutan gida Suhaila? Kwana biyu kin buya, ki zauna mana kina tsaye, mami ta faɗa tana ɗaukar ledar maganin da ta gani a ji saman tebur ɗinta. Suhaila ta zauna tana dariyar mugunta ganin ɗurar magani za a ma Kairi. Mami ta zaunar da Kairi ta haɗe fes ta ce, tana ɓallo magungunan ta ce, ha bakinki. Kairi kamar za ta fashe da kuka ta ɗaga bakinta tana roro da idanunta. Oya, haɗi wanda ba ta son shan magani. Da ƙarashin magana tana kafa mata robar ruwa bakinta, idanunta ta rufe tana damƙe hannun maminta ta haɗiye maganin a dole. Suhaila sai ƙyalƙyala har ƙyaƙyatawa take sa tsabar mugunta ganin yadda Kairi take neman sakin kuka. Mami ta ce, Suhaila, ki haɗa mata da ihu ma tunda ita kan bata ƙaunar magani, ga ta bata gama warwarewa ba, laifin Biyamo ne da bai dake ki ba kika sha ta ƙarfi. Ya wani kawo min ke baby, haɗo min tea ɗin idan kin rage. Mami ta ƙarashe maganar tana nufar kujerar zamanta ta sanya gilashi ta buɗe wani fayil tana duba. Kai da ta kwanta saman kujera a shagwaɓe ta ce, sweet mami, ki shaida na ɓata da Suhaila. Ta murmushi ta ce, ai kam ita ma dole za ta rabu da mai ƙin shan magani ato. Baki ta turo gaba tana harba kafafuwanta. Suhaila dariya kawai take, mami tana aikinta. Kai ta miƙe ta ɗoma mami tea ta kawo mata tana kwantar da kanta kafaɗar ta. Mami tana sakin nishin ciwon kan da take ji na saukowa. Mami ta karɓi tea ɗin ta aje tana taɓa kan nata. Kairi ta ce, oh my God, kin gani ko baby? Da kin sha maganin ki kan lokaci kanki ba zai yi ciwo haka ba. Ki je ki kwanta, an jima magani, ta faɗa tana kama ta suka nufi kan kujera tana langwabewa. Mami ta ce, yarinya sai ragwantan ciwo, haba.
Zan ga yadda zaki yi idan sai kuma ta haɗiye maganar bata ƙarasa ba. Hijab ta rufa mata ta koma ta zauna tana aikinta. Ta ce, "Suhaila, kin ga rigimammiyar bestinki ko? Ciwon kai ne ake zabgewa haka." Suhaila ta ce, "Mami, ba zan yi dariya ba, ta bani tausayi." Mami ta karɓi tea tana murmushi ta ce, "Bari na gama da fayil ɗin nan mu tafi gida." Ɓangaren Shatima. Kai tsaye wajen taron ya buɗe ya ba da umarnin Malik ya kai sa, yana sake sanya wa kansa natsuwa yayin da Usman yake biye da shi cikin motarsa, yana mugun mamakin kamarsa da yarinyar da ya ga ta sauka a motar Shatima ta shiga hospital. A nutse ya furta, "Wannan kamar fa, kamar Nadiya, kamar ni, kamar Daddy, ikon Allah." Usman yana faɗa yana tuƙinsa cike da mamakin wannan al'amari. A parking space Malik ya yi parking a securities na security ɗin ƙwallon ɗaya da suka zo ya fito ya buɗe wa Shatima ƙofar, ya fito a natse cikin kamewarsa yana nufin wajen motar Usman, yayin da securities ɗin ya ɗauko masa wayoyinsa da wata zunguriyar envelope ya rufo motar ya take masa baya. Usman yana rufe motar ya nufo Shatima, tun bai ƙaraso ba zai rusuna Shatima ya kamo hannunsa yana sakin tattausan murmushi, murmushinsa mai tsada. A nutse cikin kamewarsa ya ce, "Barka da isowa Usman, hakika na ji daɗin zuwanka gayyatar da na maka. Ya hanya?" Usman ya amsa da, "Yallaɓai, ai yallaɓai ka wuce komai a wajena, hanya alhamdulillah." Shatima ya ce, "Masha Allah, mu je ciki ana taro, idan an gama mu je masallaci, daga can kuma sai mu je gida." Usman ya amsa da, "To, ba damuwa yallaɓai, amma irin wannan waje naku na manya har da ni na shiga?" Shatima kai ya girgiza yana gar da kansa daga kallonsa, saboda fuskar Ummul Khairi sak ba wani bambanci sai manyan idanu da ya fita, amma har kalar bakinsa sak ɗaya ne. Duk kuwa jin daɗi da hutun da take samu bakinta sai dai yayi wani irin kyau, yayi sheƙin jin daɗi da hutu. Tun ba su ƙarasa cikin tsakiyar hall ɗin ba aka tarbe su tare da kai su wani keɓantaccen wuri. Saman wasu luma-luman kujeru suka zauna. Shatima a natse yake kallon komai yana mai cike da murna hango matan da suke tsaye, cikin har da matar da yake so Usman ya gani. Zainabu sanye take da atamfa kalar blue mai ratsin baki, riga da zani, sai hijab, shi ma ya saka duhun baƙin takalminta, shi ma ya saka baƙin takalminta, duhun baƙin takalminta baƙi. Komai sabo ne a jikinta, ta yi kyau masha Allah. A nutse cikin maganar bebaye take bayani kamar jiya da shekaran jiya, sai dai yau bayaninta ya sha bamban da sauran bayanin shekaran jiya da kuma jiya. Salon yadda take bayanin da hannayenta abin ya burge jama'a. Bar bakin kuraman da aka gayyato suka zo taron da yake nufi da yake sun fi gane me take nufi, sai tafi suke suna jin ƙwarin gwiwar lalle za su dage da karatu, su tsaya kan ƙafafuwansu, su nemi na kansu. Usman san bai ankare da ita ba sai lokacin da ta ɗaga hannayenta tana kwararo addu'a, jama'a suna amsawa da amin, saboda yadda take yi kowa ya gane addu'a take zuwa. Zuwat ya miƙe tsaye yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Zainab." Ya kira sunanta da ɗan ƙarfi yana nufar wajenta. Karab ta ji sunanta da aka kira har tsakiyar dodon kunnenta. Kasancewar wajen da suke zaune saitin su ne ba jama'a sosai da suka masu shamaki da juna, karab idanun da suka sauka kan Usman ta zazzaro idanunta waje cikin tsananin tsoro. Iya firgici Zainabu ta shiga firgicin ganin Usman, amma ganin inda take taron jama'a ne sai kawai ta saka wa zuciyarta jarumta. Ta waske kamar bata san shi ba saboda kar jama'a su gane halin da take ciki. Ta ci gaba da addu'ar ta har lokacin da ta kammala, tana ƙoƙarin barin wajen saboda kukan da yake son cin ƙarfinta ya kubuce mata. Da ƙyar dakatar da ita aka yi saboda kyaututtukan da za a ba su. Shatima ganin daga sai Usman wajen da zai tafi saurin kamo hannunsa yana faɗin, "Calm down Usman, me yake faruwa ne? Ka nutsu ko saboda gobe. Ba a nuna wa mutum sani irin haka na tashin hankali cikin jama'a. Kar ka je, zauna, me yake faruwa ne?" Ya faɗa yana zaunar da shi. Numfashi mai zafi ya sauke yana sake damƙe tattausan hannun Shatima yana Kallon shi yana faɗin, "Yallaɓai, Anti Zainab ce, ita ce nake baka labarin." Shatima ya saurin saka tattausan tafin hannunsa ya rufe masu baki. A nutse cikin taushin murya ya ce, "Mu bar magana a nan wajen har mu nutsu ko? Abin da nake so, ka bari a tashi za mu same ta keɓance sai ku yi magana." Kai Usman ya jingina yana sauke numfashi, ya lalubo wayar cikin aljihunsa yana shirin kiran Mustapha. Shatima ya ce, "Kar ka kira kowa yanzu a nan, ka nutsu, ka ji ko?" Kai ya jinjina. Kyaututtuka aka fara ba su Zainabu, wanda kyautar Shatima da kansa ya bata, tana godiya tare da jinjina masa. Ƙarfe 12:15 daidai aka gama taron. Shatima ba su bar wajen taron ba sai da ya gana da shugaban jagoran ƙungiyar tasu. Zainab ya amshi adres ɗin masaukinsu da lambar shugaban tafiyar nasa akan zai kira sa zuwa yamma. Kafin su tafi kai tsaye gida Shatima ya saka aka mai da su. Usman ya yi alwala, wanda ya gaza haƙura sai da ya kira mahaifinsa, wanda a lokacin shi ma yana shirin tafiya masallaci, ya labarta masa komai, ya ce kawai bayan sallar Juma'a ya taho Jigawan ya gane wa idanunsa. Sak Zainab ce, amma ta nuna bata san sa ba. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.